Akwai wata al'ada tamu wadda ake yin ta a ƙasan nan, muke so mu tattauna dangane da ita. Ina hukuncin abincin sallah? Abincin sallah sunna ne ga wanda yake da hali, ma'ana shari'a ce in sabuntawa. Ina fata an gane. Saɓanin yadda wasu ke cewa yin abinci lokacin cika ciki ya ma fi falala fiye da yin abinci a ƙaramar sallah ko a babbar sallah. Subhanaka hadha buhtanun azim. Wannan dai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin wato sunnanta. Ina fata an gane. Kasantuwar ya sunnanta, to baka da damar da zaka fifita wani wanda kuma al'adu da gargajiya da bid'a suka sunnanta. Shine cika ciki, takutaha da abubuwan da ake a cikin wannan wata, in ka cire azumin Tasu'a da Ashura, duk bidi'o'i ne. To amma abincin sallah sunna ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sunnanta, da sauran yalwatawa. Hakanan sake sabon tufafi ga wanda yake da hali da muke kira rigar sallah sunna ce. Amma muka ce ga wanda yake da hali. Ga wanda ba shi da hali fa, kar ya kuntata wa kanshi wajen cin bashi da shiga rigingimu. Hakanan dangane da abin da yake da alaƙa da matsalolin da ake raba abinci, sunna ne ka ɗauki abinci ka kai wa wani, amma da sharaɗin shi bai yi abincin ba. Amma ya yi tuwo na shinkafa miyar taushe, kai ma ka yi tuwon shinkafa miyar taushe. To ta Malam Abubakar Gumi cinikin tuwo kenan. To me ake yi kenan wannan? Cinikin tuwo ne ai. Kai ka kai mishi tuwon shinkafa miyar taushe, shi ya kawo maka tuwon shinkafa miyar taushe. Cinikin tuwo kenan. Wannan kuma ainihin ba daidai ba ne, ina fata an gane. Da sharɗanta cewa dole ne sai ka dafa abinci ka kai gidan surukanka, ko dole sai ka dafa abinci ka kai gidan iyayenka, sai in ba su da hali, to wannan shine yake dole. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu.